Jami'an tsaro sun kama wani saurayi wanda budurwarsa ta kai ƙararsa har hedikwatar 'yan sanda da ke jihar Kano tare da yin ƙorafi a kansa kan wasu hotuna na tsaraici wanda ita ta tura masa. Amma sai ma kun ji wane ne wannan, sannan za ku sha mamakin yadda al'amarin yake. Yadda labarin ya faru, saurayi ne da budurwa suke soyayyarsa a tsakanin juna, suka shafe lokaci suna soyayya. Sai dai a wannan soyayya da ta yi daɗi, ta tura masa hotunan tsaraicinta daban-daban a cikin wayarsa, wanda kuma a tafe a tafe sai ya buƙaci ta je hotel ta ganshi. Daga bisani ta nuna ba za ta je ba, ya kuma buƙatar ta je gidan da yake domin dai ta ganshi. Nan ma ta nuna ba za ta je ba, ya kuma neman wani guri daban ya ce ta je gurin ta ganshi. Nan ma ta nuna ba za ta je ba, cewar ba ta aikata irin wani al'amari. Amma fa kutuna ta tura masa hotunan tsaraicinta a cikin wayarsa, yana nan da shi. Daga nan ne za ta ba za ta ba har soyayyarsu ta zo ta rabu, suka ɓaɓe da juna, ta kuma samu wani daban wanda suka fara soyayya har shirin aure yayi nisa, aka fara shirye-shiryen aure. Wannan tsohon saurayi nata yana gefe, da ya ji sai ya nemi lambar ta ya tura mata wannan hotuna na tsaraicinta wanda ta taɓa tura mishi lokacin da suke soyayya. Daga nan ne hankalinta ya tashi, ta shiga wani yanayi mara daɗi har ta kai ga rashin lafiya, ta rame duka ta gigice. Daga ƙarshe dai ta gabata da mafita, sai ta gaya wa wani daga cikin 'yan uwanta maza cewar ga halin da ake ciki. Wancan tsohon saurayin nata yana mata barazanar zai saki waɗannan hotuna da ta tura masa na tsaraicinta, zai bayyana wa duniya. Wanda kuma da zarar ya saki waɗannan hotuna, to tabbas akwai yiwuwar shirin wannan aure nata da ake ya ruguje ya kuma lalace. Bayan ta gaya dan uwan nata ne suka tashi kafa da kafa har zuwa hedikwatar 'yan sandan jihar Kano tare da gabatar da korafi kan wannan hali da take ciki na tsaka mai wuya, gaba kura baya sayaki. Daga nan ne fa jami'an tsaro suka shiga aikin su, inda ba tare da ɓata lokaci ba aka cafko wannan matashi wanda shi ne ya tura mata wannan hotuna yake mata barazana, wato tsohon saurayinta. Ku dakata ga wannan kamfanin AIN Traveling Agency, kamfani ne ingantacce kuma amintacce mai samar da walwala da kuma jin daɗi ga dukkanin abokan mu'amalarsa. Zuwa ƙasar Saudiya, wato Umara ko aikin haji, ko kuma sauran ƙasashen duniya domin shaƙatawa da yawon buɗe ido. Kai tsaye ku tuntuɓi AIN Traveling Agency, ba ku da shakku ba kuma wasa a ciki. Tun daga kan masauki da motocin zirga-zirga da abinci da dukkanin sauran bukatunku da za a kula da ku cikin aminci. Ku tuntuɓe su a dukkanin shafukan su ko kuma ta kan waɗannan lambobi, ko ku ziyarci manyan ofisoshinsu da suke a jihar Kano da Lagos da kuma Sokoto. Abin da ya matuƙar ba mutane mamaki shine bayan kama shi sai aka ga yaro ne ma mai ƙananan shekaru, shekaru 26 a duniya, amma ya yi mata wannan shigo-shigo ba zurfi. Wanda shi ma bayan shigarsa hannun jami'an tsaro da suka kama shi, bai isa an yi magana da shi shi kaɗai ba, sai da aka gayyato iyayensa, wato mahaifansa, aka zo aka baje ta a faifai a hedikwatar rundunar 'yan sanda, aka gaya musu abin da yake yi ko kuma yake yunkurin aikatawa. Suka yi mamaki, suka jimanta tare da nuna rashin jin daɗin su. Daga nan dai aka sa shi ya goge tare da daidaita al'amuran, wanda yanzu haka rahotanni sun tabbatar da cewar dab ake da yin aurenta da wancan saurayi nata. Kamar yadda kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, ya tabbatar da faruwar al'amarin a yammacin ranar Juma'a nan 3 ga watan 7 na shekarar 2026. Babban abin da ya fi ba mutane mamaki, irin kankanta da yaron da har ta amince da shi ta iya tura masa waɗancan hotuna na tsaraici nata. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.